Masu kallon tashar Muhasa, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na musamman tare da ni Mubarak Ibrahim Mandawari. Lallai yau shirin ya ci sunansa na musamman, domin a tare da ni akwai shahararriyar mai koyar da wasan ƙwallon ƙafa wadda ta ƙudiri aniyar taimakawa matasan 'yan wasa don ganin sun cimma burinsu na zama shahararru kuma fitattun 'yan wasa a faɗin duniya. Tare da ita kuma za mu tattauna a cikin shirin. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan shigo da baƙuwar tawa cikin shirin. Barkanmu da yamma.
Yawwa, barka.
Hida Ahmed Gaddar.
Yes.
Da fatan na faɗi sunan daidai.
A'a, it's correct.
Madalla, barkanki da shigowa shiri na musamman na gidan rediyo da talabijin na Muhasa.
Thank you, thank you for having me.
To a taƙaice za mu so mu ji takaitaccen tarihinki.
A yanda na fara ball? To, ka san ni da ina ball a nan a Kano, amma ka san babu academy na mata na farko, kuma babu academy in general da za a ce misali zan shiga in ta wasan ball a ciki, especially a lokacin namu na da babu shi. To da na fara wasan ball a nan a Kano da yayana da abokanan shi a titi, a gida, two aside, haka muka fara, inda kowa yana yi ya sa dutse biyu kawai mu wasan ball namu.
Da kika ce a Kano, kina nufin a Kano aka haife ki kenan?
A nan aka haife ni.
Ai tun daga nan zaki ɗauko mana tarihin.
Eh, a Kano aka haife ni, a nan na fara komai. Na yi karatu a nan a Kano, makaranta. Da na gama makaranta na tafi Lebanon, na karasa yin university nawa, na yi physical education, na yi masters in sports sciences, kuma na sake tafi London na karasa yin masters in psychology. Da na yi internship na sports sciences a London, sai na dawo nan Kano, na fara coaching a nan a Kano.
Ma'ana idan an ji kina yin Hausa kar a yi mamaki.
A kar kowa ya yi mamaki, ai a nan aka haife ni.
Domin ke Bahaushiya ce.
Eh mana.
An fi sanin ki a fage na ƙwallon ƙafa. Tun farko ma me ya ja hankalinki kika shiga fagen wasan ƙwallon ƙafa?
Ka san da na fara yin wasan ball, na samu injury very young age.
Kina da ƙananan shekaru.
Eh, da nake 19 haka na samu ACL injury. To injury ya fara ACL ɗaya, ACL biyu, uku har huɗu. To abun ya kama ni a zuciya, ba na iya in nuna wa mutane na iya ball. To abun ya kama ni, na ce zan fara in yi canji daga player in zama coach.
Shi wannan raunin idan aka same shi ba a iya ci gaba da bal ne?
Ana iya ci gaba, amma nawa ya yawa. Na yi ACL guda huɗu, kuma ya ɗau lokaci da yawa and ciwo da yawa. Abun ya zama yana bani ciwo ma ya fi daɗin wasan. To na ce bari zan ta ci gaba da wasan ball, amma kuma in fara in yi changing mentality nawa, ina yin coaching kuma da shi.
Horaswa kenan.
Eh.
To sai kika fara.
Na fara coaching, na fara karatun coaching. Na yi karatun coaching ya fi shekara 10.
Shekara 10.
Eh, na yi sports sciences, na yi certificates na coaching, kuma na yi psychology domin
Ki san ɗabi'ar.
In san ya player ma yana tunani, ya zan iya in taimake shi a mentality na shi. Da na yi duk wannan, I decided zan dawo nan Kano. In buɗe academy nawa, mu fara wannan coaching a nan a Kano.
Yawancin waɗanda suka san ki a wannan academy taki suka sani. Ya aka yi aka kafa ita wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta da kika samar?
Da nake London na ce ko zan karasa in yi aiki a London in yi rayuwata a can, ko zan dawo nan Kano in buɗe abin da ni nake so in buɗe, in taimaki mutane a nan a Kano mu ci gaba a ball. Muna da talent, kawai ka san dama ne da training daidai da a zama muna iya muna koya masu tough mentality tun da suna yara. To in mun iya mun yi duk wannan, ni na san mutanen Kano za su iya su tafi wasa, su yi wasa a waje. To tunanina kawai ya tafi wurin kai, ni kawai zan dawo Kano in fara abin nan a Kano, ba na so in zauna a wani gari. A Kano nake so in yi duk abubuwan nan.
Wani sai ya tambaya ya ce har London kin je inda ana ganin akwai damammaki da yawa. Me yasa kika zaɓi Kano a nan za ki gina ƙungiyar ki ta ƙwallon ƙafa?
To na ɗaya, na yarda da mutanen Kano a ball. Gaskiya ni personally na yarda da su, kuma in ka tambayi kowa zai gaya ma Kamar talent na mutanen Kano a ball babu.
Kamar ba irinsa.
In ka yi maganan talent, babu. Suna da shi, amma akwai abubuwa da ya kamata ka koya musu ya a hada da talent din domin su iya su tafi su yi wasa a waje. To kaga da talent din suna da shi, physical kuma Allah ya ba su. Dukanmu kowa ya san in ka zo wurin physicality, ba wanda ya kai African
Ƙarfin jiki da sauransu.
ƙarfin jiki da sauri da abubuwan nan duka. To kuma ka san ni na yi karatun mentality da psychology da wannan. To in na yi kokari na koya masu su zama tunaninsu ya zama daban, kuma na yi masu physical training daidai, mun koya musu abubuwan technical da tactical, to me zai hana su tafi su yi wasa a waje? Shine tunanina. Abinda ya sa na ce zan zo nan Kano zan fara from zero. Da na fara, na fara da player biyar ko shida, kuma a haka random mun kawo su.
Ake dan ɗaɗɗauko.
Kawai mun zazzaba su haka, five players, mun ce za mu fara mu jarraba mu ga in abin zai yi. To da muka fara sati daya, sati 2, mun fara ga players suna ji daɗin training din. Kuma da bayan wata 2, 3, mun fara ganin improvement babba. Sun fara ci gaba a kwallo, sun fara iya abubuwan da da ba su iya ba a small period of time, wata 2, 3.
Ɗan ƙaramin lokaci.
Eh, ba abu ba da yawa ba ne. To da bayan haka kuma mutane su suka fara zuwa, suna so su shiga academy namu, su fara su yi training da mu. To abun ya fara yin trending a social media da haka. To a haka muka ji gaba, yanzu kuma muna nan haka.
Kafin mu je ga nasarorin da aka samu, na san akwai tarin kalubale, musamman a farko kan a gina kungiyar. Waɗanne irin kalubale aka fuskanta?
Kalubale kenan, challenges ko? Ka san challenge babba da muka facing, in muna wasa a race course misali, babu babban filin da zamu iya mu kawo kowa, mu zama muna da academy da zai iya dau kowa, muna yi age group, mu fara daga under 8 har 18.
Yan ƙasa da shekara 18.
Eh, daga kowa za mu iya mu kawo, ba za mu iya mu yi shi a race course saboda na daya, filin da muna training a kan shi karamin fili ne. To ba ka iya ka kawo players da yawa kuma kana da karamin fili, ba zai yiwu ba. Abin da ya sa yanzu players da yawa suna tambaye ni, ina gaya masu ku dan yi hakuri mu samu filin mu. To wannan ne babban challenge namu yanzu, mu samu fili da za mu iya mu yi investment a ciki, mu yi filin ball da za mu iya mu yi masu training daidai da gym da komai a ciki. To filin ne yanzu babban challenge namu. Kuma banda haka, ka san in zaka fara academy, dole akwai abubuwan da zaka biya, zaka yi kaya, ball, komai da komai dai. Ba zan yi magana akan details, amma duk self funded ne. Mu muna biya duk abubuwan nan. Kuma ni na yarda da abin nan domin na san in the future za mu ci gaba a wannan academy.
Wasu suna dama mamakin cewa waɗannan kuɗaɗen da ake kashewa, ina kuke samo su?
Insha Allah.
Ko wasu ne suke ɗaukan nauyi?
To ka A'a, family ne. Ka san Iyali, aiki da komai, kuma sun ga ina son abin nan da yawa.
Ma'ana iyali.
To support nasu suna yi, suna bani support, alhamdulillah. Ina samu support daga su har na kai lokacin da zan iya ni in samu academy nawa da za mutane za su yi registration, za mu iya mu kai players su fita waje, su yi wasa a waje, mu samu business namu a ball. Amma sai kafin mu kai can, suna yi mun support gaskiya, alhamdulillah.
Da gaske ne 'yan wasan da suke wannan academy din naki ana ɗaukan nauyin karatunsu da kula da lafiyarsu?
Yes. Yanzu a academy namu, player dole zai yi karatu. To da muka fara, waɗansu ba sa tafi makaranta, kuma wanda sun gama makaranta ba sa yin aiki. To ni gaskiya ba zan yarda da wannan, saboda na san amfanin makaranta, na san amfanin karatu a duniya. To na gaya masu in dai suna so su ci gaba a wannan academy, su ci gaba a ball, dole su tafi makaranta, kuma mu za mu biya kudin makarantan. To abin da muka yi kenan. Players namu duka, in ba makaranta, aiki dole ne.
Ya maganar kula da lafiya kuma?
Komai da komai.
Ku ne kuke?
Komai da komai, saboda kowane player da zai shiga academy namu ya zama family. Kuma dukansu a academy namu sun san In dai ka shiga wannan academy, ka zama, mun zama hannu daya, mun zama one family. Abin da ya dame ka ya dame ni. To haka muna yi abun namu a komai, a ball, a wajen ball, komai da komai muna yin shi kamar hannu daya ne. In mutum misali ya an yi mai rasuwa ko wani abu, zaka ga duk team din kowa mun tafi can muna yin support. To kenan mun zama family, ba kawai team.
A ziyarar da muka kai filin da kuke yin atisaye, mun hangi cewa kamar ke kaɗai ce mai horarwa mace. 'Yan wasanki da mataimaka da kowa duk mata ne. Ya aka yi haka ba mata a cikin tafiyar taki?
Ka san ni personally ina da plan in samu mata da za su iya su yi coaching na daya, za su iya kuma su yi su zama players. Amma a nan a Kano abun gaskiya is a bit difficult.
Yana da wahala.
Yana da wahala gaskiya, saboda ka san culture ba zai taimake mu da yawa. Kuma a nan ba su yadda wai mace za ta iya ball in ta sa hijabi. Kuma ni personally ni ba na ga abun haka. Allah ya gaya mana mu yi sports, Allah ya gaya mana mu motsa jikinmu. To me zai hana mu yi ball? In dai mun sa kayan daidai da ya kamata mu sa, me zai hana mu yi ball?
Amma kina ganin ba wata hanya da za a bi ta a fahimtar da su?
Insha Allah, insha Allah muna da plan. Kuma ni ina da plan mu samu team na mata a nan a Kano insha Allah. Kuma team din nan zai zama under Breakthrough.
Kin yi batu Kin yi batu na kai 'yan wasa ƙasashen waje.
Insha Allah.
Ko kuma ma in dawo kan shi sunan da aka sa na Breakthrough, duk da suna ne na Turanci, ma'ana kamar wata hanya ce da za ku tsallakar da 'yan wasa. Kin yi batu na cewa waɗannan 'yan wasan na jihar Kano sun iya ƙwallon ƙafa, amma akwai wasu abubuwa da kamar ba sa iya cikawa kafin su kai bantansu zuwa nahiyar Turai. Waɗanne irin matsaloli ne waɗannan abubuwan da suke hana su?
Ka san ka zama professional ba ƙaramin abu ba ne. Abu akwai wahala, akwai zaka sha wuya. Kuma kaga na daya discipline. Na biyu akwai kuma ka zama ka san kana da patience, hakuri.
Haƙuri.
Da ka san lokacin zai zo ka ta yi aikin hard work, hard work, abin yana ɗau lokaci. Na uku kuma mentality naka ya kamata ka zama kana positive all the time. Saboda a ball ba ka iya ka ce misali ni yau ina so in koya wannan abun, kuma gobe ka zo ka ce na koya abun nan. A'a, yana da lokaci da yawa. To in ka fassara wa wannan playoyin nan lokaci zai zo ku yi aiki hard work, ku zama kuna da discipline, ku committed akan abun nan. To kadan kadan da talent da suna da shi da physical training da kana musu, da lokaci zaka ga sun zama daban. Yanzu misali team na wani Breakthrough, mun kai shekara yanzu muna training. In na yi tunanin da muka lokacin da muka fara da yanzu, ba ka iya hada su. Sun zama another version.
Sun canja.
Sun canja completely. To a inda na ga wannan, na tabbatar magana da nake yi, za su iya su kai waje da lokaci.
To da lokaci mu ma bari mu je mu dawo. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shiri na musamman ɗin zai dora. To barkanmu da dawowa. Ya zuwa yanzu an taɓa kai wani ɗan wasa nahiyar Turai ko wata babbar ƙungiya a nahiyar Afirka?
Gaskiya a yanzu, har yanzu we did not take any player. Amma muna kan aikin, muna da mun fara muna samu connections daga waje. Abinda zai iya buɗe mana Hanyan mu kai players waje.
hanya.
Kuma muna yi aiki akan abubuwan da ya kamata player, profile na player yana da shi, domin in lokacin ya zo kawai ka san zaka tura player, zaka tura abubuwan videos, profile, komai da komai da ka san zai iya kai wannan player waje. To yanzu muna aiki akan abubuwan nan, kuma insha Allah very soon Insha Allah.
Nan ba da daɗewa ba.
Nan ba dadewa insha Allah za mu ga player ya fita waje. Insha Allah.
Ƙungiyoyi irin naku suna ƙoƙarin su ga sun yi haɗaka da masu hannu da shuni da kuma gwamnati. Ina fata kin san masu hannu da shuni.
Gaskiya ban sani ba, menene?
Masu kuɗi kenan.
Okay.
Kuna da wannan tsarin ne yanzu na haɗaka da gwamnati ko masu ruwa da tsaki?
In yi maganan gaske, mutane da yawa sun yi min magana gaskiya, amma banda magana ba mu kai ko ina. Magana ne kawai.
Har yanzu ba a zo wani.
Ba mu yi komai gaskiya. Magana ne kawai. Har maganan filin, mutane da yawa daga government sun yi min magana za su bani fili da wannan da, amma abubuwan gwamnati kasan suna da lokaci, to ban san in za mu jira dai mu gani.
Za a ci gaba da gwadawa.
Za mu jira mu gani, eh, insha Allah.
Har yanzu a jihar Kano da arewacin Najeriya wasu na kallon ƙwallon ƙafa a matsayin wasa zalla, mutum yayi yana shekaru na tasowa, in ya girma kuma shikenan ya ajiye. Wane misalai kamar zaki bayar da za su tabbatar da cewa ƙwallon ƙafan nan fa ta wuce iya wasa, kasuwanci ne, business ne?
Abin da ya sa na ba sunan academy nawa Breakthrough, akan mentality, akan komai da komai, ina so in canja wannan tunanin da suna da shi.
Tunanin da mutane suke da shi.
Saboda gaskiya ba su ba ball value da ya kamata a ba ball. Ka gane nufi na?
Haka.
Yanzu in ka tafi waje zaka ga ya suna ɗau ball serious, sun san ball zai business ne. Football business ne, amma a nan a Kano a tunanin su ball kawai zaka motsa jikinka, zaka tafi ka ji daɗin awa 1.5 kawai ka dawo gida.
Shikenan.
Shikenan. Ball is so much more than this. Ya kamata mu canja wannan mentality. Kowa da kowa ya kamata yanzu yana tunanin ball business ne, kuma ba kawai business, akwai abubuwa da yawa ball za ta koya maka ba za ka iya ka koya a kowane wuri. Har ma makaranta, karatu, komai da komai, ball za ta suna zuwa haka da karatu. Ba haka ba, mutane tunaninsu in kana ball zai hana ka karatu.
Abun ba haka yake ba.
Ba haka yake ba. Suna tafi da juna. Saboda in ka motsa jikinka, wannan zai yi aiki, zaka iya karatu. Kuma vice versa. In ka yi karatu wannan ya yi aiki, zaka iya ball.
Oh.
To haka suna tafi. Ba maganan ball zai hana ka karatu ko karatu zai hana ka ball, baya nan. Wannan na da ne, yanzu ba a yin An wuce shi.
Yanzu an wuce wannan. Kin buga ƙwallon ƙafa a Turai kuma kin ga yadda ake fafata wasa da tsari da shugabanci da sauransu. Ya za ki haɗa ƙwallon ƙafan Turai da nan Afirka da ma Najeriya?
Professionality shine kawai.
Kamar ƙwarewa kenan?
A Turai sun ɗau ball professionally. Yanzu misali a aiki, zaka ga mutumin da yana professional a aikin shi, mutumin da ba professional ba a aikin shi. To a ball a waje a Turai zaka ga sun ɗau ball in a very professional way.
Aiki ne ita ma.
Abincinsu, training nasu, komai, baccinsu, shan ruwa, komai da komai sun ɗau abun nan kamar aiki ne, very professional. A nan kuma akwai matsala.
Ba haka abin yake ba.
Abincin ba daidai ba, shan ruwa ba daidai ba, baccinsu ba daidai. Zaka ga yaro yana wasan ball, yana so ya tafi yayi wasa a Turai, kuma yana bacci ƙarfe 2 da safe. It's not possible.
Ba haka yake ba.
It's not possible. Bacci shine number one na recovery. In ba za ka yi bacci daidai ba, za ka sha ruwa, ba za ka ci abinci daidai ba, za ka iya ka ci gaba a ball. To su yanzu wannan ba su gane shi ba yanzu. Shine babban matsalan. Amma banda ka zama, banda wannan maganan professionality, ai ba abin da suna da shi ba mu da shi. Babu. Amma mentality nasu sun ɗau abun very serious. Kuma sun yi karatu, sun san amfanin ruwa, sun san amfanin abinci, sun san amfanin bacci, amfanin abubuwan da za su taimake ka ka ci gaba a ball. To a nan ba wanda ya san duk abubuwan nan. Babu.
Da muka kai ziyara inda kuke yin atisaye, akwai wani abu da na lura da shi wanda ban sani ba ko kin kula da shi. Mataimakanki, ɗaya daga cikin mataimakanki kafin ku ƙaraso yana ɗan ƙoƙarin ba da atisaye kafin a fara wasa. Amma sai na lura da cewa yanayin mayar da hankalin 'yan wasan Bai kai yanda ya kamata ba. Daga kuma lokacin da kika zo sai kamar gabaki ɗayansu suka fi mayar da hankali. Anya wannan ba ƙalubale ba ne a ce sai dole a gabanki kina nan?
Eh, muna magana akan abun nan da yawa, kuma na taba ina gaya masu da yawa. Yanzu misali, in ni ina can, dole za su ɗau abin more serious. Shine mentality da nake gaya ma akan akwai matsala. Bai kamata.
In aka ce dole sai kina nan.
Eh, yanzu in akwai match misali, akwai abin da yanzu ina koya masu, na daina tsaya akan layi ina masu magana a match. Su yi magana da juna, su koya wa kansu, ba dole mutum daga waje yana masu magana. Su fara suna sani in kana so ka zama professional, ba wanda zai maka magana daga waje. Kai zaka yi magana, ka yi controlling na team din duka. To wannan shine one of the things da muna aiki a kansu in ya zo akan maganan mentality. Ba dole mutum yana binka ka yi abun daidai. Har ma a training, ba dole sai kana wannan academy kana training daidai. A'a, ba sai mutum ya ganka ka yi aikin da ya kamata ka yi, ka san Allah yana ganin ka, lokacin ka zai zo. Amma in dai kana jira mutum ya zo ya gaya ma ka yi wannan, ka yi wannan, ko ka jira mutum yana gani ka yi shi, ba za ka taɓa kai ko ina. Saboda aikin da kana yi ba dole mutum ya gani. Wasan ka zai nuna in kana aikin daidai. Ball ba ka iya, for example, kana haka wayo wayo a ball zai nuna. In kana training kana yi aiki daidai yana nuna a match, yana nuna a training. To ba ka iya ba. Har ma a mentality naka, in kana haka da haka kana nuna wa mutum in baya nan kana yi wani, ba ka kai wani wuri.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Bari mu dawo kanki ɗin dai. Ya kike ji irin kamar in kin fito mutane su biyo ki suna, tunda sunanki yanzu da kuma fuskarki an riga an santa a jihar Kano. Ya kike ji kuma ya kike da magoya baya da masoya?
To wannan ai albarka ne. Allah ya kawo, kuma alhamdulillah duk comments zan ce, ban san me comments da Hausa.
Ban ji ba.
Duk maganan da ina ji positive ne.
Abu ne mai kyau.
Abu ne mai kyau. To abin da zan ce kawai alhamdulillah. Na gode wa Allah, ba wanda yana zuwa yana maganan negative talk ko wani abu. Kuma har in akwai negative talk misali a social media da wannan, gaskiya bana ma kalle shi. Saboda alhamdulillah akwai mutanen da suna so na. Alhamdulillah na san aikin da ina yi yana kai mutane different place. To bani da matsala. Har ma in akwai negative bani da matsala. Ina jin daɗin the love I receive daga people, daga mutane, alhamdulillah.
Soyayyar da ake
Kawai na gode wa Allah. Is the only thing I will say.
Cikin tambayoyin da aka ce na yi miki, kamar kina ta'ammali da irin abinci na Hausawa da suke ci a nan?
Nufin ka ni ina cin abincin?
Na Hausawa.
Na ma cika cin shi.
Kamar kina cin su tuwo.
Tuwo da miyan kuka.
Wow, su burabusko.
Ba abin da ba na ci. Ba abin da ba na ci.
Cikakkiyar Bahaushiya.
Komai.
Na Hausawa.
Kuma abincin Hausawa ma na fi son shi daga kowane abinci. Gaskiya ina son abincin Hausawa. Kuma doya shine number one.
Na biyu, na ɗaya.
Na fi son shi daga komai. Doya gaskiya. A ina son abincin Hausawa gaskiya ina son shi.
Abincin Hausawa. Wasu kuma idan suka ji yadda kike yin Hausa kamar sai su ce a kaman koya kika yi bata irin zaunawa a bakin ki. Akwai abubuwan da a Hausa ba ki iya faɗar su ko baki san su ba?
Akwai waɗansu gaskiya sai da English, amma ka san matsalan da ni a nan aka haife ni. Yanzu in ka ga yayana, Hausan shi kamar naka daidai. Ba ka ma san fari ne.
Ya fi naki.
Amma ni kuma sabo ka san mace ce kuma ba na cikan zauna da mutane a waje ba kamar yayana.
Haka.
Abin da yasa zaka ga accent ban ɗauke shi daidai daidai, amma ga mu nan alhamdulillah kowa yana gane magana na.
Yanzu irin su ƙulin ƙuli fita duk baki san su ba.
Menene?
To lokaci ya fara hararan mu, ina ga ban san menene saƙonki na ƙarshe ba, ga dai masu kallo suna kallon ki.
In zan yi magana lastly, abu biyu nake so in ce. Parents, ku yi supporting wa players saboda ball abun wahala ne, ba wai abun da za ku tsammani suna tafi kawai suna ji daɗin shi, a'a.
Akwai abubuwan da yawa da suna jarraba su koya, ku yi supporting nasu, kuma kar ku hana su ball. Ball baya hana karatu, karatu ba ta hana ball. Suna tafi one lane together. Kuma na biyu, my dream, one of my dreams, in zama ina da female football team a nan a Kano. Kar ku tsammani ba za mu iya. Wanda yana so ya yi wasan ball mace, we will make it soon, insha Allah. It's only about time. Kuma na gode.
To, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da kika samu kika shigo. Da fatan ba da daɗewa ba za mu ƙara karɓar bakuncin ki sanda aka buɗe ƙungiya ta mata.
Insha Allah.
To, masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a nan kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, nake cewa sai wani makon.